Ana cece kuce a Jamhuriyar Nijar game da wanzuwar sojojin ƙasashen waje a ƙasar. An yi sammacin Sheikh Gumi saboda kalamansa kan 'yan ta'adda. Maniyata aikin haji a Najeriya sun nemi hukumar kula da aikin haji ta ƙasar NAHCON ta mayar musu da kuɗaɗensu. Maniyatan Najeriya sun buƙaci hukumar kula da alhazai ta ƙasar NAHCON da ta mayar musu da kuɗaɗensu na aikin hajjin da suka biya, biyo bayan ƙarin kusan naira miliyan 2 da aka musu na tafiya ƙasa mai tsarki. Wannan na zuwa ne bayan da ƙungiyoyin gamayyar fararen hula na ƙasar suka yi kira ga shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu da ya ceto maniyyatan ƙasar, la'akari da halin matsi na tattalin arziki da ake ciki. A ranar Lahadi ne NAHCON ta sanar da cewa an ƙara sama da naira miliyan 1.900 na kuɗin aikin hajjin bana ga maniyyata da ke shirin tafiya ƙasar Saudiyya domin sauke farali, saboda matsalar karyewar darajar kuɗin ƙasar. Darajar kuɗin Najeriya na fuskantar koma baya a kan farashin dala, ko da yake a halin yanzu an fara ganin farfaɗowar darajar kuɗin ƙasar, wato naira, sakamakon matakin da babban bankin ƙasar CBN ya ce ya fara ɗauka na shawo kan matsalar. A ranar 29 ga watan Maris ne NAHCON ta ce za ta rufe karɓar kuɗin maniyyata, kamar yadda mai magana da yawun hukumar Fatima Sanda Usara ta tabbatar a wata sanarwa. Bincike daga arewaci zuwa kudancin Najeriya ya tabbatar da cewa kalilan na maniyyatan ne suka shirya biyan ƙarin kuɗin, yayin da da dama daga cikinsu suka hau kujerar naƙi tare da neman hukumomin jin daɗin alhazai na jihohinsu su mayar musu da kuɗaɗensu. A Jamhuriyar Nijar an fara samun rabuwar kawuna tsakanin ƙungiyoyin farar hula masu goyon bayan sojojin da ke mulkin ƙasar, yayin da wasu ke goyon bayan ƙarfafar hulɗa da sabbin ƙawaye irin su Rasha. Wasu na cewa Nijar ba ta buƙatar sojojin wata ƙasa ta waje. Ƙungiyar da ke rajin kare fararen hula ta MNSP ta ce muddin bayanai suka tabbatar da cewa akwai sa hannun wata ƙasa a kisan da aka yi wa sojojin Nijar ɗin su 23 tare da jikata wasu 17, shakka babu za ta gabatar da ƙorafi a gaban Majalisar Ɗinkin Duniya. Amma ƙungiyar ta ce akwai buƙatar gwamnatin sojin ƙasar ta ƙarfafa alaƙar da ke tsakaninta da ƙasashe irin su Rasha da sauransu. Ko da yake ƙungiyoyi irin su M62 na ganin cewa babu buƙatar ɗauko dakarun wata ƙasa domin aikin wanzar da zaman lafiya a Nijar, yayin da suke zargin wanzuwar irin waɗannan dakaru shi ke rura wutar rikici da ke faruwa a ƙasar. Tashe-tashen hankula na iya ƙara ta'azzara ƙalubale da suka dabaibaye Sudan ta Kudu, bayan da ɗaya daga cikin manyan bututun manta da ya tashi daga makwabciyarta Sudan zuwa kasuwannin duniya ya lalace a watan da ya gabata. Lamarin ya faru ne a farkon watan Fabrairu a jihar White Nile ta ƙasar Sudan, lamarin da ya sa kamfanin mai na Dar ya dakatar da jigilar man fetur. Fashewar ta faru ne a wani yanki da ke ƙarƙashin ikon dakarun kai ɗaukin gaggawa na RSF a Sudan, waɗanda ke fafatawa da sojojin da ke biyayya ga gwamnatin sojin Sudan domin samun madafun iko a ƙasar. Tawagar ƙwararru ta ƙasar ta ce an samu tsaikon gyara bututun man ne saboda faɗan da ke ci gaba da gudana, lamarin da ke ƙara nuna fargaba na cewa tattalin arzikin Sudan ta Kudu zai ruguje. Bututun ya ƙunshi kashi 2 bisa 3 na kuɗaɗen shigar da mai da ake samu, abin da ake ganin akwai ƙalubale da ke tunkarar kasafin kuɗin ƙasar. Bankin Duniya ya bayyana cewa kashi 90 cikin 100 na kuɗin shigar Sudan ta Kudu ya ta'allaka ne kacokan kan man fetur da take fitarwa. Shugaban ƙungiyar Hamas ya ce ƙuri'ar neman tsagaita wuta da kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya kaɗa ta nuna irin kaɗaicin da Isra'ila ta tsinci kanta a ciki a yaƙin da take yi da ƙungiyar a zirin Gaza. Da yake magana a yayin taron manema labarai, kamar yadda kamfanin labarai na Iran IRNA ya rawaito, Ismaila Haniye ya ƙara da cewa kaɗaicin da Isra'ila ke fama da shi na ƙara bayyana cewa Amurka ta gaza wajen kallafa wa sauran duniya ra'ayinta, yana mai nuni da Amurka a matsayin babbar ƙawar Isra'ila. Haniye ya ci gaba da cewa halin da Isra'ila ta tsinci kanta manuniya ce ga irin jajircewar Hamas da kuma al'ummar Falastinu. Da yake magana kan abin da ƙudurin na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ƙunsa, Wanda ya nemi a tsagaita wuta a yaƙin nan take saboda azumin watan Ramadana da kuma sakin mutanen da Hamas take garkuwa da su a Gaza. Haniye ya ce ƙudurin bai cika ba. Isra'ila ta zargi Hamas da gabatar da buƙatun da ba za su yi ba a tattaunawar tsagaita wuta. Ƙungiyoyin tsaro a Najeriya sun gayyaci fitaccen malamin addinin Islaman nan Sheikh Ahmad Mahmud Gumi saboda kalamansa da kuma kiran da ya yi na a yi wa 'yan bindiga afuwa, kamar yadda rahotanni daga kafofin yaɗa labaran ƙasar suka nuna. Sheikh Ahmad Gumi wani tsohon jami'in soja ne wanda ke jihar Kaduna arewacin Najeriya, kuma ya sha tayin shiga tsakanin hukumomi da 'yan bindiga masu garkuwa da kuma satar mutane domin neman kuɗin fansa a ƙasar. A baya-bayan nan ne dai aka bayar da rahoton cewa malamin ya yi tayin tattaunawa da 'yan bindiga a kan sakin gwamman ɗalibai da aka sace a farkon watan nan daga wata makaranta da ke Kuriga a jihar Kaduna. Sai dai gwamnan Kaduna Uba Sani ya ce babu hannun Sheikh Gumi a sakin ɗaliban. Ministan yaɗa labarai Muhammad Idris a ranar Litinin ya ce jami'an tsaro sun gayyaci Sheikh Gumi domin yi masa tambayoyi, inda ya ce malamin bai fi ƙarfin doka ba. A baya dai Sheikh Gumi ya yi kirarin ganawa da jagoran 'yan fashin daji domin neman su tuba daga sace-sacen mutane.